Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan YouTube. An shirya tsaf domin tunkarar wasan da za a take gobe da misalin ƙarfe 4:15. Wasan na El Clasico ya halarci manya-manyan tumatumai na duniya baki ɗaya, inna kowanne tim yanzu yana kallon yadda za ta kaya goben a wasan na El Clasico, wanda za a take shi da misalin ƙarfe 4:15. Barcelona da ita da Real Madrid a goben za su ware kwanji domin buga wannan wasa na El Clasico, wanda za a ga yanda za ta kaya ina last season, ko in ce shekarar da ta gabata, an ga dai ta kaya a kan wannan El Clasico tsakanin Real Madrid da Barcelona. Abin bai yi daɗi ba, amma Barcelona ta sake shiri, ita ma Real Madrid ta sake babban shiri domin tunkarar wannan wasa na El Clasico. Da dama al'umma suna cece kuce tsakanin wannan wasan da za a take. Magoya bayan Barcelona, magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid, akan cewa Real Madrid ta shirya tsaf domin tunkarar wannan wasa, su ma Barcelona sun shirya, amma kash, Barcelona akwai wasu manya-manyan 'yan wasa nata wanda ba za su samu damar buga wannan wasan ba. Inna Real Madrid su ma, amma dai za a sanar da cewa Hudson zai dawo, sannan kuma Alexandra zai dawo, su ma kuma Rafinha ba a tabbatar ba, Kunde ana nan ana dai dudduba a ga yanayin yanna za a dawo wasan. To amma ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Wannan wasa sai an tashi.